الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 6 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, ya dace da 28 ga watan uku, shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Ahzabi har yanzu, kuma za mu ci gaba ne daga aya ta 28 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan zaɓin rabuwar aure. Ita wannan aya ta 28 ta samu hadisai daban-daban waɗanda suka yi bayani game da sababin da ya sa Allah maɗaukaki ya saukar da ita. Akwai hadisai daban-daban. Ɗaya daga cikin waɗannan hadisai shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Hadisin Jabir bin Abdullah, na hadisin yana Sahihu Muslim. To yana daga cikin waɗanda suka yi bayanin dalilin da ya sa Allah ya saukar da aya ta 28 a Suratul Ahzab ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya ba da labari, ya ce akwai wata rana da khala Abubakarin ya sta'adinu ala Rasulillah. Akwai rana da Sayyidina Abubakar ya zo gidan Annabi. Sayyidina Abubakar ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman izini a ba shi damar ya shiga. Fawajada nasa julusan bibabihi, sai ya tarar da mutane suna zazzaune a ƙofar gidan manzon Allah. Wannan shi yake nuna cewar manzon Allah bai ba su damar shiga ba. Akwai abin da ke faruwa a cikin gidan kenan. Inda kaga mutane sun haɗu a ƙofar gida ba a ba ma wani dama ya shiga ba, to ba shakka akwai wani abu da ke faruwa a cikin gida. Falam yu'zan li ahadin minhum, waɗanda Sayyidina Abubakar ya taras babu wanda aka masa izini ya shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Jabir, ya ce fa'adina li Abi Bakarin, amma sai Annabi ya yi masa Sayyidina Abubakar izinin ya shigo. Fadakhala, Sayyidina Abubakar ya shiga. Summa aqbala Umaru, sai ga Sayyidina Umar shi ma ya taho gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasta'adhana lahu, ya nemi izini, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da izini ya shigo. Fawajada an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam jalisan haulahu nisa'uhu wajiman sakitan. Jabir ya ce a lokacin da Sayyiduna Umar ya shigo gida, a lokacin da Sayyiduna Umar ya shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga matan Annabi sun kewaye manzon Allah. Matan Annabi sun kewaye shi, wajiman, kuma shi Annabi ya yi zugum. Wannan kalma ta wajiman ma'anata alladhi ishtadda huznuhu, mutumin da bacin ransa ya yi yawa, hatta amsaka anil kalami, saboda tsananin bacin rai har ma Annabi baya magana, baya ma magana. Matan sun ɓata ran manzon Allah. To da ganin haka shi Sayyiduna Umar sai ya ce la'aqulanna shay'an udhikun nabiyya, lallai zan faɗi wani abin da sai na sa Annabi ya yi dariya. Wato yana so ya ga ya faranta ran manzon Allah.
Wannan babu shakka halin Sayyidina Umar ne, kuma babu shakka sunnar Manzon Allah ce. Wannan al'ada ce mai kyau, domin idan ka dubi sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na 10 shafi na 64, al-Imam Nawawi ya ce fihi istihbabu misli haza, irin haka ɗin abu ne mai kyau, shari'a tana son haka. Wa annal insana idza ra'a sahibahu mahmuman hazinan in hazinan yustahabbu lahu an yuhaddisahu bima yudhikuhu aw yushghilahu wa yutayyiba nafsahu. Idan kaga wani mutum ransa ya ɓaci, musamman idan abokinka ne ko wani na kusa da kai, sai kaga ransa ya ɓaci, to mustahabi ne ka yi ƙoƙarin kawar masa da wannan ɓacin rai, ka yi tunanin abin da za ka yi wanda zai faranta mishi rai, wanda zai raba shi da wancan damuwar da ta sa shi bakin ciki, ko kuma abin da wato shine abin da zai sa shi dariya, aw yushghilahu, ko abin da zai shagaltar da shi, ya raba shi da wancan tunani, saboda wancan tunanin bai da kyau. Tunani na bakin ciki ba shi da kyau. Saboda haka idan kaga mutum yana yi, kai ƙoƙarin kirkiro wani abin da za ka raba shi da wannan tunani ko ka sa shi dariya. Wa fihi anna al-insana idza ra'a sahibahu mahmuman wa ma arada izalatahu wa mu'anasatihi bima yashrahu sadrahu wa yakshifu hammahu. Idan kaga wani hankalinsa ya tashi, saboda haka kana son zaka faranta mishi rai, kana son zaka raba shi da wannan bakin ciki da yake ciki, ka'ida ta farko, yanbaghi an yasta'dinahu fi dhalika, ya kamata ka nemi izinin mutumi, saboda ba kowace magana ce za ka yi a lokacin kuma ta faranta ran shi ba. Ba mamaki ka yi maganar da za ta ƙara sa shi shiga bakin ciki. Saboda ka yi sa kafin ka yi abin da za ka faranta mishi rai ko ka rage masa wannan damuwa ko ka raba shi da wannan tunani, abu na farko shine ka nemi izininsa. Saboda haka Sayyidina Umar da farko sai da ya nemi izinin manzon Allah, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ɓacin rai, ga matansa a kewaye da shi, sai da ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asta'nisu ya Rasulallah, ya ce ya Rasulallah, ina son in ɗebe maka kewa. Sai da ya faɗa mishi haka. Kaga wannan kalmar ita za ta sa Annabi tunaninsa ya dawo ga abin da Sayyidina Umar zai aikata, abin da ya aikata don ya faranta mishi rai ne. Amma in ba don haka ba, ba mamaki Sayyidina Umar ya faɗi magana, magana kuma ta ƙara dagula al'amarinsa. Shi yasa da farko sai ya ce ina son zan ɗebe maka kewa ya Rasulallah. Wa li'annahu qad ya'ti min al-kalami bima la yuwafiqu sahibahu. Saboda me? Ba mamaki ka zo da wata kalmar da bata dace ta saka shi mutumin yayi murna ba. Fa yaziduhu hamman, kaga sai ka ƙara mishi damuwa. Wa rubbama ahrajahu, tana yiwa maganar ka din ma tafi bata mishi rai akan halin da yake ciki. Wa rubbama takallama bima la yartadihi, ba mamaki ka faɗi magana da kuma shi magana ka ba za ta sa shi ya yarda ba. Wa hadha min al-adab muhimma. Saboda haka sai al-Imam Nawawi ya ce wannan yana daga cikin ladubba muhimmai waɗanda ya kamata a ce musulmai sun koya. Wato wani ladabi ne, wata tarbiyya ce ta manzon Allah, wata tarbiyya ce da sahabbai sun riƙe, wani hali ne mai kyau wanda ya kamata a ce musulmi ya koya. Wannan hali ne na musulunci. Don in ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da iyalansa. Babu shakka ba mu da wani abin koyi kamar manzon Allah, babu da wani abin koyi kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kasance hankalinsa ya tashi, ba a samu wanda zai kwantar mishi da wannan hankalin ba. Wannan shi ya nuna waɗanda ke kusa da manzon Allah, zaman da suke yi da shi ba zaman ƙwarai ba ne. To abin da sai na Umar ya yi shi yake nuna maka Irin kusancin Sayyidina Abubakar da Umar ga Annabi Muhammad, kusancin su ga manzon Allah ba na cutarwa ba ne, kusancin su ga manzon Allah na ƙoƙarin taimako ne ga Annabi Muhammad. Shi yasa Sayyidina Ali a lokacin da Sayyidina Umar ya rasu yake nuna kabarin sai ya ce, kaga ɗayan mutanen da nake fata in yi ƙarshe irinsa, in ji Sayyidina Ali. Saboda mutane uku ɗin nan, wato nan ake samun tarbiyya. In dai kana buƙatar tarbiyya to za ka same ta a haɗuwar manzon Allah da Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Shine Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, law ra'aita binta Kharija sa'alatni nafaqata, da ma kaga iyalina. Wato Sayyidina Umar ya riga ya hangi abin da matan suka yi, wato matan abin da ya sa suka ɓata ran manzon Allah, Sayyidina Umar ya riga ya hango har ya gane. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya ba da misali, ce ya Rasulallah, ina so in ɗebe maka kewa, ina ma a ce kaga yanda nake da matata, kawai sai gashi tana roƙo, tana neman wai in ba ta wata dukiya. Sa'alatnin nafaqata fa qumtu ilaiha, saboda haka da na miƙe, fa waja'atu unuqaha, na mangare ta a wuya. Yace ina miƙewa na bugo ta a wuya, sai manzon Allah ya fashe da dariya. Dama abin da sai dan ke buƙata kenan. Manzon Allah sai ya fashe da dariya. Kai dan an roƙe ka kuma sai ka je duka, dan an roƙe ka kuɗi sai bugu. Shine da annabi ya dariya ya ce, to kunna hauli kama tara, to ga sunan dai zagaye da ni, kana dai gani ko. Yas'alanni nafaqa, suna ta roƙona ba su kuɗi in ma wannan abu kaza, wancan ta ce mata kaza, ga sunan sun zagaye ni. Ai sai na Abubakar sai ya miƙe ya doshi wajen Aisha zai mata bugu. Faƙama Abubakar ila Aisha ya ja'u unuqaha, yana neman ya buge wuyanta. Wa kama Umar, sai na Umar ya miƙe ila Hafsa, ya doshi Hafsa, ya ja'u unuqaha, yana neman bugun wuyanta. Kilahuma ya kulu, Jabir ya ce da Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar kowannensu yana cewa la tas'ali Rasulallahi shay'an abadan, kada ki yadda ki roƙi manzon Allah wani abu daga yau har abada, laisa inda hu, inda abin nan baya tare da shi. To wannan me yake karantar da mu? Al-Imam an-Nawawi ya ce wannan yana karantar da mu yaro ko ya girma, kai ko da yayi aure, bai fi ƙarfin babansa ya duka ba. Don akwai wata magana da mutane ke aiwa ne, ai ya fi ƙarfin bugu yanzu, ai sai dai a ba shawara. Ina ba majalisin sai na Umar ba kenan. Wa fihi tadibur rajuli waladahu sagiran kana aw kabira. Wanda shine bayanin al-Imam an-Nawawi, ya ce ana ladabtar da yaro ko ƙarami ko babba, ko da ya girma, ko da ya girma. Sai ya ce au bintan mutazawwija, ko da matar aure ce, uba yana da damar ya hore ta. Wannan karantarwar musulunci kenan, ba tsari irin na nasara ba. Ya tsarin nasara an ce yaro in ya balaga yana ma iya karan ubansa, wai don me zai dake shi ko? Ba a karantarwar manzon Allah ba. A karantarwar Annabi Muhammad, komai girman yaro bai fi ƙarfin ubansa ya mai duka ba, bai fi ƙarfi ba. Saboda haka suna gaban manzon Allah, a gaban Annabi, sai na Abubakar ya zabura, sai na Umar ya zabura, suka doshe su. Wanda hadisin ma yana karantar da mu akan sun dake su din, ba wai sun yi nufin dukan ba, sun ma dake su. Li'anna Ababakarin wa Umara radiyallahu anhuma addaba ibnatayhima. Wanda shine bayanin al-Imam an-Nawawi. Da Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar sun daki yaransu a gaban manzon Allah. Kullu wahidin minhuma ibnatahu. Sayyiduna Abubakar ya daki yarsa, Sayyidina Umar kuma ya daki yarsa kuma a gaban Annabi Muhammad. Wa fihi ma kana alaihi nabi, kuma wannan shi yake nuna mana rayuwar manzon Allah, rayuwar annabi min taqallul min ad-dunya. Manzon Allah bai yadda ya tara duniya da yawa ba, kaɗan ya ishe shi. Wa zahadati fiha, shi ƙoƙari yake ya nisantar da kansa game da duniya. To bayan wannan abin ya auku shine Jabir sai ya zo ƙarshen labarin nasa ya ce sun ma'tazalahunna shaharan. Da wannan abin ya auku sai manzon Allah ya ƙaurace wa matansa sai da ya ɗauki wata guda ya ƙaurace wa matansa. Au 29, a wata riwayar aka ce ya ƙaurace wa matansa kwana 29. To Jabir ya ce summa nazalatil aya, to shine dalilin da yasa Allah ya saukar da aya ta 28 ta suratul Ahzab. Me ya ce?
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Ya ayyuhan nabiyyu, wato shine dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan aya, ya kai annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka. Kaga kenan wannan umarnin Allah ne ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in kun kasance rayuwar duniya kuke fatan ku samu, shine nufin ku, abin da kuke nufi shine ku samu rayuwa ta duniya, wa zinataha, da ƙawarta, fata'alaina, to ku zo, umatti'ukunna, zan jiyar da ku daɗi in muku kyauta, wa usarrihukunna, kuma dan sake ku sarahan jamilan, kyakkyawan sakewa. Ai kyakkyawan rabuwa shine za a rabu bayan an ba da kyauta. Idan aka ce mutum ya saki matarsa yana ƙwace duk wani kyautan da ya bata, ai kaga ba ya rabuwa mai kyau ba. Shi manzon Allah abin da Allah ya ce, abin da Allah ya gaya masa, ka kira matanka ka tambaye su idan rayuwar duniya suke so, idan ƙawar duniya suke sha'awa, to su zo ka musu kyauta. Kaga wannan umarnin Allah ne ga Annabi Muhammad. Dan ya ce masa ya ayyuhan nabi qul li azwajika, a cikin abin da zai gaya wa matansa, fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Me dalili? Wannan shi ya nuna maka cewar matan sun nemi abin da ya saba ma manufar manzon Allah. Tunda har kaga an ce ku a zo a rabu, to ashe kaga abin da suka roƙa ba shine abin da manzon Allah yake so ba. To zaman aure ya samu tangarɗa kenan. Zaman aure ya samu tangarɗa. Miji yana son abu daban da wanda matarsa take so. Kuma babu shakka abin da ya faru kenan. Domin akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Huraira, wannan hadisin ingantacce ne. Ya ce wata rana mala'ika Jibril ya zo ya zauna, jalasa Jibrilu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, musamman mala'ika Jibril ya sauko ya zo ya zauna, yana zaune kusa da manzon Allah. Fa nazara ila sama'i, sai mala'ika Jibril ya daga idonsa sama, da ya kalli sama, fa'ida malakun yanzilu, ashe wani mala'ika ne yake saukowa, wani mala'ika yana saukowa. To shi Jibrilu ko shine shugaban, saboda haka ya sani. Sai mala'ika Jibrilu ya ce, inna hadhal malak, lalle wannan mala'ikan, ma nazala منذ yawmi khuliqa qabla sa'ati, tun da Allah ya halicce shi bai taɓa saukowa ba kafin yanzu, in ji mala'ika Jibrilu. Wannan mala'ika tun da Allah ya halicce shi bai taɓa saukowa ba sai yanzu. Falamma nazala, a lokacin da mala'ikan ya gama saukowa, ƙala sai ce, ya Muhammad, Arsalani ilaika rabbuka, Allah mahaliccinka ya aiko ni zuwa gare ka. Afa malikan nabiyyan yaj'aluka, Allah yana tambayanka ka gaya mishi, shin ka fi so a sa ka zama annabi mai mulki kamar Annabi Suleiman? Kaga Annabi Suleiman annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma gashi mai mulki ne. To Allah ya aiko mala'ika ya tambayi Annabi Muhammad, shin kana son Allah ya sa ka zama annabin Allah mai mulki, au abdan rasula, ko kana son Allah ya sa ka zama manzo amma rayuwarsa kamar ta bayi? Manzo ne amma rayuwarsa ta bawa. Idan aka ce bawa, mara yanci. To a lokacin da mala'ikan nan ya taho, abin da ya kawo shi kenan, ya musamman Allah ya turo shi ya zo da zaɓin nan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da mala'ikan ya gama faɗin wannan, sai mala'ika Jibril dama yana zaune, sai mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah, tawadu li rabbika ya Muhammad. Kaga mala'ika Jibril sai ya ba shawara, ya ce ya kai Muhammadu, kai ma Allah tawali'u. Don an baka manzanci kuma kai mai mulki ne, wannan bai nuna wato kana halaka. Tun daga Annabi Suleiman Allah ya masa wannan kyauta, bai halaka ba. Amma tsakanin biyu wanda yake nuna rashin girman kai shine mala'ika Jibril yake ba shawara, ya ce ka zan mai tawali'u. Yana faɗa sai Annabi ya ce to ga amsa, bal abdar rasulan. Ni abin da nake so shine Allah ya halicce, ya bani manzanci, sannan kuma Allah ya bani tsarin rayuwa irin ta bawa. Rayuwa irin ta bawa, idan aka ce bawa bai mallaki komi ba, ba abin da bawa ya mallaka. To haka rayuwar da manzon Allah ya riga ya zaɓa, musamman Allah ya turo mala'ika da wannan sako aka gaya wa Annabi, kuma Annabi ya wannan zaɓi. Hadisin yana al-Musnad, shine hadisin 7160. Babu shakka ya tabbata daga manzon Allah. To tun da Annabi ya zaɓi wannan, Annabi ya zaɓi Allah ya bashi manzanci amma rayuwarsa irin ta bayi, bawa kuwa ba abin da ya mallaka a duniya. To saboda haka sai ga mata sun taho neman akasin abin da shi manzon Allah ya zaɓa, kuma ya riga ya gaya ma Allah, abu ya riga ya wuce. To saboda haka shi manzon Allah ba zai canza tsarin rayuwar shi saboda mace ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya saukar da aya ce to ka ba su zaɓi, tun da kai ka riga ka zaɓi naka. Ai kaga shi Annabi ya zaɓa, ya zaɓi rayuwar a bashi manzanci kuma rayuwarsa irin ta bayi wanda bai mallaki komi ba. To amma tun da Annabi ya zaɓa, bai kamata ya takura wa matansa ba. Shine Allah ya ce ka kira su in suna son duniya. Yasa ya ce idan duniyar suke so, to kaga dan akasinka ne, sai ku rabu. Na biyu sai Allah ya ce wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات، فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah madaukake ya ce wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, idan kun kasance Allah da manzo kuke so, wa daral akhirati, da kuma gidan lahira, saboda shi Allah bai zaɓi duniya ba, Allah ya zaɓi lahira ne. Fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Idan lahira kuke so, to lallai ne ku sani Allah ya yi tanadin lada mai girma ga waɗanda suka kyautata biyayyansu ga Annabi Muhammad. Shi ne lil muhsinati, waɗanda suka kyautata zamansu da manzon Allah, waɗannan akwai lada mai girma da Allah ya musu tanadi. Wannan ayar babu shakka tana cikin ayoyin da suke nuna darajar matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai ladan da Allah ya tanada musu wanda ba mai samun irin shi, ba mai samun irin shi.
Musamman Allah ya ware su ya faɗi wannan magana. Allah ya yi tanadin ajran aziman lil muhsinati min kunna, lada mai girma ga waɗanda suka kyautata rayuwarsu, suka kyautata biyayya su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu, Jabir ya ce, fa bada'a bi Aisha, sai annabi ya fara kiran Aisha. Fakala sai ya ce, ya Aisha, inni uridu an a'rida alayki amran, ina so in bijiro miki wani al'amari. Uhibbu Allah ta'jali fihi, ina son kada ki gaggawan bani amsa, hatta tastashiri abawaiki, har sai kin nemi shawaran iyayenki. Ina son zan gaya miki wani abu, amma kada ki gaggawan hukunci sai kin nemi shawaran iyayenki. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata haka? Kaga kenan shi manzon Allah, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar, annabi mai tausayi ne, annabi mai jin kai ne, annabi mai fatan jama'arsa su dace da rahamar Allah ne. Babu shakka da annabi ya gaya mata duk abin da ta faɗa kawai zai tabbata. To amma sai manzon Allah ya ja hankalinta, ya nuna mata ba shi ne mafi dacewa ba. Abin da ya fi dacewa bayan wannan shawara, ta je ta samu iyayenta ta gaya musu. Ba mamaki abin da ya sa annabi ya gaya mata haka saboda ƙuruciya, saboda ƙuruciya. Ita tana da ƙaramin shekaru, shekarunta ba su da yawa, tana da ƙananan shekaru tunda budurwa ce. Saboda haka tunanin yaro ba irin tunanin babba ba ne. Annabi ya sani ita Aisha yarinya ce, saboda haka sai ya ce karki gaggawan hukunci sai kin tambayi iyayenki. Me dalili? Saboda idan za ta yi amfani da, idan za ta bi tunaninta, to babu shakka ba mamaki ta yi zaɓin da ba shi ya dace ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa da iyayenta. Kuma na biyu, idan ya Aisha ta zaɓi abu guda, da sauran matan za su zaɓi irin shi, saboda za su yi koyi da ita. Me dalili? Saboda a wannan lokaci ita ce uwar gidan, ita ce babbar mace a gidan manzon Allah. Bayan rasuwar Khadija, Aisha ce aka fara aure. Aisha aka fara aure, amma bata tare ba, sai ya zama Sauda ita ce ta riga ta tarewa. Saboda haka Aisha ta fi daɗewa da manzon Allah. In ka ɗauki Sauda, sauran matan ba su daɗe da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ita Aisha ba. Wannan dalilin ya sa Annabi yake cewa karki gaggawa sai kin nemi shawara. Saboda na ɗaya, yarinya ce, tana iya aiki da shawara da tunanin da ba shi ya dace ba. Na biyu, tana iya ɗaukan hukuncin da ita kaɗai ya shafa, amma bata san zai shafi iyayenta ba. Saboda misali, idan ta ce ba ni son zama da manzon Allah, to kaga ta sa Sayyidina Abubakar a cikin bala'i, ta sa Sayyidina Abubakar a cikin damuwa, a ce yana haihuwan yar da ba ta son manzon Allah, kaga ya shiga damuwa. Fatadarrara hiya wa abawaiha wa baqi niswa bil iktida'i biha, musamman kuma sauran matan za su yi koyi da ita. Wanda duk yana cikin sharhin da malamai suka yi wannan hadisi. To sai Annabi ya karanta mata waɗannan ayoyi guda biyu, ce ga abin da Allah ya faɗa: idan duniya kuke so, to ku zo in sake ku; idan lahira kuke so, kun zaɓi Allah da manzo, to ga alkawarin Allah ya muku tanadin babban lada a ranar tashin kiyama. Da lokacin da Annabi ya gaya mata haka, kafin ya faɗi saƙon Allah, ya ce, uridu an a'rida alayki amran, ina so in nuna miki wani abu, amma uhibbu Allah ta'jali, Allah ta'jali fihi, karki gaggawa sai kin nemi shawaran iyaye. Yana faɗin haka sai ta ce, wa ma huwa ya Rasulallah, menene zaka gaya min kenan ya Rasulallah? Fatala alaiha aya, sai Annabi ya karanta mata wannan aya. Sai ta ce ma Annabi, afika Ya Rasulallahi, astashiru abawayya, yanzu game da zama da kai har sai na tambayi iyayena shin ya kamata in zauna da kai ko a'a? Ku duba saukin halin manzon Allah, kuma ku dubi fahimtar Aisha. Wace mata ce a duniya za ta je ta yi shawaran ba ta son zama da manzon Allah? Aisha take cewa yanzu a kanka ne zan je in shawarci iyayena? To ga amsa take: bal akhtaru Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Na zaɓi Allah, na zaɓi manzon Allah, na zaɓi gidan lahira. To shine sai ta ce wa as'aluka, amma kai ma ina roƙonka abu ɗaya: la tukhbir imra'atan min nisa'ika billadhi qultu. Ka ji ga amsa da ni na baka? To ba na son ka gaya wa duk sauran matanka amsa ta, kowace ta ba da amsan da ya dace da manufarta. Ni ban yadda ba, wannan ra'ayina ne, saboda ka kar ka gaya ma kowa. Sai manzon Allah ya ce a'a, ban yi miki alkawarin nan ba. La tas'aluni imra'atun minhunna, duk matar da ta tambaye ni illa akhbartuha, ni ko zan ba ta labari. Me yasa? Saboda shi ma annabi yana son zama da su duka. Eh, annabi yana son ya zama da su duka. Kaga in ya zo bayan Aisha, in ya je wajen Hafsa, Hafsa, to ga abin da Allah ya ce, amma fa ga zaɓin Aisha. Kaga Hafsa ta san kwanan zance. Shine abin da Aisha ba ta so kar a faɗa. Me dalili? Ka san kishin mata, ba mamaki wata aurenta ya ƙare. Aisha da ta faɗa haka, manzon Allah ya ce ina sai na faɗa. Inna Allah lam yab'asni mu'annitan wala muta'annitan. Wato Allah bai aiko ni in zamanto mai tsananta al'amari ba, Allah bai aiko ni in zamanto mai kuntatawa ga wani ba. Idan matarsa ta tambaye shi, ya Rasulallah, tunda wannan aya Allah ya saukar da ita ne akan mu duka, duka matanka, kuma mun sani ka fara da Aisha, me amsar Aisha? Sai annabi ya ce ba zan faɗa ba, ai kaga ya kuntata. Manzon Allah ya ce Allah bai aiko ni da haka ba, matuƙar alkhairi ne al'amari, to duk wanda ya tambaye ni zan bashi duk wani abu, in dai alkhairi ne. Manzon Allah baya ɓoye shi. Shi yasa ya ce ma Aisha, walakin ba'asani mu'alliman muyassira, Allah ya aiko ni ne in zama mai karantarwa kuma mai sassautawa mutane, ba mai tsanantawa ba. Wannan hadisin Jabir da muka karanta yana Sahihu Muslim, babu bayani anna takhyir imra'atihi la yakunu talaqan illa bin niyya. Abin da yasa al-Imam Nawawi, al-Imam Muslim ya kawo wannan hadisin, wannan hadisin baya Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, yana Sunanun Nasa'i, a babin idza lam yajid ar-rajul ma yunfiqu ala imra'atihi. Shi al-Imam Muslim ya kawo hadisin Jabir a babin da yake mana ishara da cewar idan miji ya ce ke mata na baki zaɓi, misali miji ya ce ya ba wa matarsa zaɓin zama ko rabuwa, wannan zaɓin kawai da ya bayar ba saki ba ne. Wato sai ya ba da hujja da hadisin Aisha. Shi kuma al'imamun Nasa'i da ya kawo hadisin Jabir sai ya sa shi a babin idan mutum ya kasa ciyar da matarsa to ya kamata ya ba ta zaɓi. Kuma wannan shi gaskiya ne, wannan gaskiya ne, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba wa ya kasa ciyar da matansa ba ne, a'a, amma annabi ya zaɓi lahira, bai zaɓi duniya ba. Wanda ko bai zaɓi duniya ba bai damu da ya wuni da yunwa ba. Wanda bai zaɓi lahira, bai zaɓi duniya ba, idan mutum bai zaɓi duniya ba to dan ya wuni da yunwa ba komi ba ne. Saboda haka manzon Allah yakan haɗa kwanaki ma yana azumi, ya haɗa kwanaki. Kai ne kake kwaɗayi, kana fatar a sha ruwa nan da nan, za ka ci ganda, za a maka farfesu. Manzon Allah sai ya haɗa kwana 2 3 yana azumi, so bai damu da duniya ba. To amma don annabi ya zaɓi wannan, bai kamata ya takura wa matansa ba. Ka ji adalcin Allah. Idan annabi ya zaɓi ya wahala a duniya, bai zaɓi sauƙi ba, to matansa ya kira su. In sun zaɓi haka sai a zauna.
In ba su zaɓa ba, ya sake su, sai ya nemo waɗanda suka dace da irin manufarsa. Saboda haka al-Imamun Nasa'i sai ya ce, idza lam yajid ar-rajulu ma yunfiqu ala imra'atihi, idan har mutum ya zama talauci ya kai ga ba zai iya ciyar da matansa ba, aure bai mutu ba, amma hal yukhayyiru imra'atahu, shin ko ya kamata ya kira matarsa ya bata zaɓi? Babu shakka haka ne, amma ya aje shi a matsayin tambaya. Idan mutum ba zai iya ciyar da matarsa ba, zai kira ta, wance yanzu fa abincin ya gagara, gaskiya ina wahala kafin kaza kaza, saboda haka idan kin ga ba za ki iya jure ma wannan rayuwa ba, sai in sallame ki. Idan mutum ya haka bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Idan ka dubi waɗanda malaman da suka yi sharhi game da hadisin Jabir bin Abdullah, kusan duka haka suke mana ishara da shi. Fa'idoji da kuma darussa da ake samu ta rayuwar manzon Allah suna da yawa. Duk wani misali da Allah ya kawo game da rayuwar Annabi Muhammad, idan ka duba sai ka ga akwai darasi, akwai ilimi. Ya ba mu misali da hatta Sayyidina Abubakar da Umar, ya ce wa hazal fi'lu min Abi Bakarin wa Umara. Wannan kuma bayanin Abul Abbas al-Qurtubi, shi ma mai sharhin Sahihu Muslim, littafinsa al-Mufhim lima ashkala, littafin da ya yi na sharhin Sahihu Muslim, yana juz'i na 4 shafi na 254, ya ce abin da sai na Abubakar da Umar suka aikata a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam mubalagatan fi ta'dibihima, shi yake nuna maka sannan Abubakar da Umar sun kai makura ta wajen iya tarbiyya. Wato mutumin da zai yunkura ya hori matarsa a gidan mijinta, ya gwada maka cewa abin da yake da iko a kanta a gidansa ya fi haka. Wannan shi ya nuna maka yana tabbatar wa manzon Allah wannan ba tarbiyya ta bace. Je sa kowannen su ya yunkura, ba tarbiyya ta bace. Sai na Abubakar yana nuna ma Aisha abin da na nuna miki kenan. Sai na Umar yana nuna ma Hafsa shi ma haka. Don haka yasa yake cewa mubalagatan fi ta'dibihima wa kadhalika ghadabu rasulillah. Sai ya ce to haka nan ma fushin manzon Allah, fushin manzon Allah nan ma tarbiyya ne, ladabi ne. Kaga dai baban iyayensu sun hore su a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka manzon Allah wannan bai isar mishi ba. Sai manzon Allah ya nashi horo ga matan, ya yi nasa horo ga matan. Me horon da ya musu? Wato shine hijranuhu lahunna. Annabi ya ƙaurace wa matan. Me yasa ya ƙaurace musu? Inna ma kana mubalaga fi adabihin, shi ma saboda ya nuna makura ta wajen ladabtarwa ga matan shi. Fa innahunna kunna kassarna alai, saboda matan sun yawaita gabatar da bukatu ga Annabi. Wannan ta ce ka yi min kaza, wannan ta ce ka yi min kaza. Wa tabassatuna alaihi tabassutan ta'addaina fihi ma yaliqu bin nabi. Ba laifi ba ne don mace ta nemi mijinta ya saya mata wani abu, amma bukatun da suka gabatar wa manzon Allah ya wuce matsayinsa na annabin Allah. Sai ya zama kamar bukatu ne irin da wanda matan sarakuna suke gabatar wa sarakuna, kuma shi manzon Allah ba sarki ba ne. To kaga kenan bukatun nasu sai ya zama ya saba wa manufar manzon Allah. To kaga kenan kamar min ihtiramihi akwai naƙasa ta wajen daraja Annabi da suka yi wa i'izamihi da girmama manzon Allah. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa kana zalika min hunna bi sababi husni mu'asharatihi. Zaka ce me yasa matan Annabi har suka kewaye shi? Wannan tana cewa yi min kaza, wannan tana cewa yi min kaza. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce saboda saukin halin manzon Allah. Saboda duk abin da su Annabi ya ga alamar ma matarsa tana sha'awa, to manzon Allah zai kawo. Da suka ga manzon Allah yana da saukin hali, sai suka ɗauka to ai za a iya tara masa ma bukatu. Shi yasa ake cewa yi mana kaza, yi mana kaza. Ba su gane ba ashe akwai iyaka. To shine manzon Allah ya hore su.
Ya ƙaurace ma gidan tsawon wata guda don ya zama ishara gare su cewa abin da suka aikata ba daidai ba ne. To kuma babu shakka ya zama darasi gare su. Wa rubbama taddat a'yunu ba'dihinna ila shay'in min mata'id dunya, wa lidhalika amara Allah ta'ala nabiyahu. Saboda haka Allah ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kada a samu daga cikin matansa wata mace ya zama tana da burin ma duniya. Idan ma akwai mai burin duniya, to ta bar gidan. Wannan umarnin Allah ne. Shi zaɓin Allah ga Annabi Muhammad lahira ne, shi ma manzon Allah ya zaɓi lahira. Don haka matar da take son a zauna da ita a lahira, to ta yi haƙuri da rayuwar manzon Allah ta duniya. Wannan shi yasa Allah ya saukar da waɗannan ayoyi bi an yukhayyirahunna baina iradati zinati dunya wa iradati Allah ta'ala. Allah ya ce ka ba su zaɓi, shin rayuwar duniya suka zaɓa ko kuwa yardan Allah suka fi zaɓa, wa ma inda da irin sakayyar da take wurin Allah. Fakhtarna Allah wa rasulahu, sai suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah, wa daral akhira, suka zaɓi makoma ta lahira. Walam yakun fihinna man tawaqqafa fi shay'in min dalika. Duk matan Annabi babu wacce ta mayi waswasi. Duk matar da Annabi ya tunkare ta, sai ta ba da amsa irin na Aisha, tun ma kafin manzon Allah ya gaya mata amsar Aisha. Haka nan matar za ta ba da amsa cikin gaggawa. Faktarna Allah wa rasulahu, sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzon Allah, sun zaɓi gidan lahira. Wala taraddada fihi ahadun minhunna, babu wata mace da ta yi waswasi ko ta yi shakka game da gabatar da wannan buƙatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahunna muhtaratun lil muhtari. Al-Imam al-Qurtubi ya ce me yasa? Ai saboda zaɓaɓɓu ne ga zaɓaɓɓe. Matan Annabi zaɓaɓɓu ne, shi manzon Allah zaɓaɓɓe ne. Saboda haka yanda Allah ya zaɓo Annabi Muhammad, haka Allah ya zaɓa masa mata. Don haka matan manzon Allah sun fi duk wata mace da ka sani ta wajen kyan hali da kuma kyan addini. Shi na Imam al-Qurtubi yake cewa wa tayyibatin li tayyibi, tsarkaka ne ga mai tsarki. Sai ya ce salamullahi ta'ala alaihim ajma'in, tsiran Allah ya tabbata gare su baki ɗayansu. To wannan riwayar Jabir kenan muka karanta, hadisin Jabir shi kadai. To sannan na biyu akwai riwayar Aisha ita kanta. Riwayar Jabir ta zo a Sahihu Muslim kuma tana Sunan Nasa'i, a Sunan Kubra. Amma hadisin Aisha fa, hadisin Aisha yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. Hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ita Aisha ta ba da labari da kanta abin da ya auku, don wancan labarin da Jabir bayar game da matan manzon Allah ne, zuwan Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadisin Aisha ta ce lamma madha 29 laila, a lokacin da aka samu kwana 29 sun wuce, kwana 29 sun wuce, domin Annabi ya yi alkawarin zai ƙaurace wa matansa saboda wannan abin da suka aikata. Da kala alayya Rasulullah, sai manzon Allah ya shigo wajena, in ji Aisha, wanda ita da kanta take ba da labari. Kuma wannan shi yake nuna falalar Aisha akan sauran matan manzon Allah, lil ibtida'i biha fi taqyiri, saboda bayan wata guda ya wuce gidan Aisha Annabi ya fara shigowa. Wannan shigowan da ya yi, kar ka ɗauka wai a'a ya rusa rabon kwana da ya saba yi musu, a'a, cikin ikon Allah sai ya dace da daidai rabon kwanan Aisha, ya dace da daidai rabon kwanan Aisha. Wannan shi ke nuna zaɓin Allah gare ta. Yana daga cikin falala da Allah ya ma Aisha. Bayan wata guda ya wuce, sai ya zama gidan Aisha Annabi zai shigo. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, tana ganin manzon Allah, Ita da kanta take ba da labari. Ta ce faƙultu, sai na ce, innaka a ƙasamta ya Rasulallahi, kai ne fa ka rantse Allah ta dukula alaina, ba za ka shigo gidajenmu ba shaharan sai ka yi wata guda cur. Wa innaka dakhalta min 29, sai gashi kwana 29 yayi ka shigo. Sai ta ce ma annabi, a ƙudduhunna, ina kirgawa, ina ƙirga su. Kaga kenan wato tana nuna ba mu damu ba, ina ma ka ƙara kan wata ɗayan. Don haka yasa zama da mata sai haƙuri. Sai manzon Allah ya ce inna shahara 29. Manzon Allah ya ce ai wata kwana 29 yake, ba 30 ba ne. Sun makala sai ya ce to ya Aisha, inni zakirun laki amran, zan gaya miki wani al'amari. Kaga wannan hadisin ya ce zakirun laki, da ya ce a aridu alaiki ba, ya ce zakirun laki, zan tunatar da ke wani al'amari. Fala alaiki Allah ta'jali, fala alaiki Allah ta'jali fihi hatta tasta'mari abawaiki, hatta tasta'miri abawaiki maimakon hatta tastashiri, wanda ya zo a riwayar Jabir. A hadisin Aisha annabi ya ce mata zan gaya miki wani al'amari, amma ba ni son ki gaggawan hukunci har sai kin nemi umarnin iyayenki. A wancan ko ya ce shawaran iyayenki. To sai annabi ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu. Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce qad alima wallahi, shi kansa, don ita take ba da labarin, ta ce na rantse da Allah shi kansa annabi ya sani anna abawayya lam yakuna liya'murani bi firaqihi, babu yadda za a yi iyaye na su min umarni in rabu da shi, in ji Aisha. Amma me yasa annabi ya faɗi haka? Saboda umarnin Allah. Allah ya riga ya saukar da hukunci, saboda haka ba mai cewa a'a ai soyayyen tamu ta fi haka, babu, sai an bi umarnin Allah. Saboda haka yasa dole sai da annabi ya gaya mata. Fakultu, sai na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, awa fi hada asta'miru abawayya, yanzu ya rasulullahi akan wannan zan nemi umarnin iyayena? Fa inni uridu Allah, to ina baka amsa, ina son Allah wa rasulahu, ina son manzon Allah, wa daral akhirati, kuma ina son gidan lahira. Nan take ta ba da zabinta. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihul Bukhari babu qaulihi, musamman al-Imam Bukhari yayi babi na fassara waɗannan ayoyi da muke karantawa, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, shine hadisi na 2468, da kuma Sahihu Muslim babu bayani takhayyir imra'atihi, anna takhayyir imra'atihi la yakunu talaqan illa bin niyya. Don mutum ya ba wa matarsa zaɓi, wannan baya zama saki in ba da ya ƙulla niyya ba da zaɓi ga matansa ɗin yayi nufin saki ne ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1471. Wannan hadisi shi yake nuna mana cewar babu shakka wannan abin ya tabbata, saboda ya samu riwaya daban-daban. Ga hadisin Jabir, ga hadisin Aisha ita kanta nan da ta tabbatar da wannan labari. Kuma ba shi kenan ba, akwai riwayar Abdullahi bin Abbas, ita ce riwaya ta uku. Riwayar Abdullahi bin Abbas tana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Saboda haka hadisin Jabir shine ma kadai baya Sahihul Bukhari, amma hadisin Aisha, hadisin Abdullahi bin Abbas, waɗannan duka suna Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Sahihul Bukhari yana babu talaqi da kuma babu mau'izatul rajuli ibnatahu lihali zawjiha. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi mutum ya bi yarsa gidan aure, mutum ya bi yarsa gidan aure ya zauna da ita ya mata faɗa. Shi yasa sai ya kawo hadisin manzon Allah, sai kawo mai hadisin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da suka shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga surukan manzon Allah ne Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Ga Annabi yana auren Aisha, Annabi yana auren Hafsa. Sun shigo gidan manzon Allah.
Suka yi ƙoƙarin gyara abin da ya shafi aure. Shi yasa al-Imam Bukhari ya babi a kai, ya kamata uba ya riƙa ya zama mai wa'azi ga 'yarsa a gidan aure, ba wai ya aika mata ta zo gida ba. Idan ka ji labari 'yarka tana da matsala a gidan aure, abin da ya kamata shine ka tashi ka je gidan. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Ka tashi ka je gidan ka yi mata fada. Abin da ya faru kenan. Domin hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisin yana da tsawo, babu shakka hadisin yana da tsawon gaske, kamar riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, ya ce haddasani Umar bin Al-Khattabi. Sayyiduna Umar shi ya karanta da Abdullahi bin Abbas abin da ya faru. Lamma i'tazala nabiyullah nisa'ahu, a lokacin da annabi ya ƙaurace wa matansa, ƙala sai ya ce da kaltun masjid, na shigo masallaci, in ji Sayyiduna Umar, da na shigo fa'idan nasu yankutuna bilhassa, sai ga mutane duk wanda ka gan shi yana motsa tsakuwar masallaci, alamar ya shiga damuwa. Wannan shi yake nuna maka tsananin so da sahabbai suke ma Annabi Muhammad. Sahabbai suna da tsananin soyayya ga manzon Allah, saboda haka idan suka samu labari hankalin annabi ya tashi, to duk wani sahabi da ka gani hankalinsa shi ma ya tashi. Wannan ita ce rayuwar sahabban Annabi Muhammad. Sai na Umar ya ce na shigo masallaci, sai kawai duk wani sahabi da na duba fuskansa sai in ga ransa a murɗe, ransa a ɓace, fuskarsa a ɗaure. To sai na ji suna cewa tsallaka Rasulullahi nisa'ahu, manzon Allah ya sake matansa. Na ji suna faɗin haka. To shi sai na Umar ya san kuma akwai yarsa a cikinsu, akwai yarsa a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika qabla an yu'marna bil hijabi. Wannan ya auku kafin Allah ya saukar da hukuncin hijabi, don ba a lokaci ɗaya Allah ya shar'anta al'amura ba. Za ka samu hukunci yana sauka ne da kaɗan da kaɗan. A lokacin da wannan abin ya auku, Allah bai shar'anta hijabi ga mata ba. Sai na Umar ya ce da na ji mutane na magana a masallaci annabi ya sake matansa, ko magana ce jita-jita ana ta yayatawa, sai ya ce la'a'laman na zalikal yauma, ni kuwa sai na san gaskiyar wannan magana a yau. Da farko sai na Umar sai ya shiga gidan Aisha. Da farko ya shigo wajen Aisha, ya ce fadakaltu ala Aisha. Da na shigo wajen Aisha fakultu sai na ce ya binta Abi Bakarin, ya ke yar Abubakar. Sai na Umar ya shigo wajen kishiyan yarsa, ita ce Aisha, tunda ba yarsa ba ce. Ya ce ya ke yar Abubakar, a kad balaga min sha'aniki an tu'udhiya Rasulallah, yanzu halinki, munin halinki ya kai har ki iya cutar da manzon Allah. Kaga Sayyidina Umar ya taho zai mata faɗa kenan. Sayyidina Umar ya taho zai ma Aisha faɗa, yake cewa yanzu munin halinki har ya kai ki cutar da manzon Allah. To kaga maganan babu daɗi. To ita ma sai ta bashi amsa mara daɗi, ta ce mali wa malaka ibn al-Khattabi, kai kuwa me ya gama ni da kai? Ya ce masa ya dan al-Khattab, me ya gama ni da kai? Alaika bi aibatika, kai dai ka je ka ji da adakarka, ka je ka ji da adakarka, me ya gama ni da kai? Wato tana nufin Hafsa, kaga yadda ta kira ta adaka. Ka je ka ji da adaka, wato magana bakar magana ta gaya wa Sayyidina Umar, magana ba ta da daɗi, amma Sayyidina Umar yana ji saboda ya san uwa ce gare shi, Aisha uwa ce gare shi, duk da cewa ya haife ta, amma bai faɗa mata magana mara kyau ba, sai ya fita, bai ce komi ba. Yana fita sai ya tafi wajen yarsa, da kansa ya faɗa ya ce fa dakaltu ala Hafsa binti Umar, sai na shigo wajen yata, da na zo sai na ce mata ya Hafsa, Aqad balaga min sha'aniki an tu'dhiya Rasulallah, yanzu munin halinki ya kai har ki iya cutar da manzon Allah. Kaga dai tambayar da ya ma Aisha ita ce ya ma yarsa ta cikinsa. Halinki ya kai ki iya aikata abin da zai ɓata ran annabi? Wallahi laqad alimti, ya ce ma yarsa, ni na sani anna Rasulullahi la yuhibbuki, ba wai son ki yasa annabi yake zama da ke ba. Ca na riga na sani. Kin san abin da yasa annabi yake zama da ke? Yana tambayan yar. Laula ana la tallaqaki Rasulullah, in ba don ni ba da annabi ya sake ki a zauna lafiya. Kaga yana mata faɗa kenan, yana nuna mata kar ta yadda ta yi tunanin wai tana da wani kyau, wani kyan da zai sa annabi ya zauna da ita, ba kyau ba ne. Ya ce kuma dalili na ne ni kaɗai shi ya sa annabi yake zaune da ke, amma inda don halinki ne da tuntuni ya sake ki. To wannan magana ta sa ta fashe da kuka, a shaddal buka. Dama kafin ya shigo gidan tana kuka, da ya taho ya faɗi wannan magana sai ta ƙara kuka. Fakultu laha, sai na Umar ya tambaye ta, aina Rasulullah, ina manzon Allah yake? Faƙala, sai ta ce huwa fi khizanatihi fil mashraba. Manzon Allah yana ainihin wurin adana abincinsa. Annabi yana da sto da yake ajiye abinci. Babu shakka manzon Allah yana tanadi na abincin iyali, har ma yakan yi tanadin kamar hatsi da za a shekara 2 ana ci. Misali a tara buhuna wanda za su kai abincin shekara. Kaga ya nuna annabi yana tanadi, kuma wannan ba zai yiwu ba sai idan akwai sto. Saboda haka manzon Allah yana da sto da yake aje wannan abincin. Shi yasa ita Hafsa take gaya ma mahaifinta, huwa fi khizanatihi fil mashruba. Tushin sai na Umar ya ce fa dakaltu, sai na shigo, fa idza ana bi rabahil gulami rasulillah. Da na shigo inda annabi sallallahu alaihi wasallam sto ɗinsa yake, sai na tarar da akwai wani yantaccen bawan annabi ana kiransa Rabahu, yana bakin ƙofa. Annabi ya ajiye shi ya ce kar ka bari kowa ya shigo. Wannan Rabahu ɗin shi yake gadin ƙofa, yana tsare, yana hana mutane shiga saboda annabi ya samu ɓacin rai. To da na taho ya samu wannan ka'idan alal kuffa almashruba mudallin rijlaihi ala nafirin min khashabin. Yace na zo na samu wannan yaro, wannan bawan yana zaune a daidai ƙofa, ya sako kansa kan matakala, domin akwai matakala kafin a hau. Kamar wato wannan sto din na manzon Allah an yi shi ginin yana kamar bene. Yarqa alaihi rasulullah wa yanhadir, saboda haka akwai matakala wanda annabi yake hawa in zai shiga, idan zai sauko kuma sai ya biyo ta gurin. Saboda haka Sayyidina Umar yana zuwa ya ce, ya Rabahu, ista'adhil li indaka Rasulullah, ka je ka tambayi manzon Allah ka nema min izini, ina buƙatar ganinsa. Fa nazara Rabahun ila al-ghurfa, sai shi wannan bawan ya kalli kofan. Da ya kalli kofan sai ya dawo ya kalli Umar, ya ce summa nazara ilayya. Kaga ya samu amsa. Rabahu ya kalli ƙofa, ya kalli cikin ɗakin kenan, sannan sai ya kalli Umar. Kaga yana nuna annabi ba da izini ba, ba ma sai ya buɗe bakinsa ya faɗi ba. Falam ya kul shay'an, bai ce komi ba. Thumma rafa'atu sauti, sai na sake ɗaga muryata, ya Rabahu ista'dhil li indaka ala rasulillah. Sai na Umar ya ɗaga murya, nan ma dai ba a sami izini ba. Sai na Umar a karo na uku sai ya ɗaga murya sosai ta yadda annabi zai ji. Sai na Umar ya ce, fa inni azunnu anna Rasulallah zanna anni ji'tu min ajali Hafsa. Ina tsammani annabi yana zaton na taho ne saboda ‘yata Hafsa. Sai ya ce, fa wallahi ina rantsuwa da Allah, la'in amarani Rasulullahi bi darbi unuquha, da a ce annabi zai ce ka filla wuyan Hafsa, La'in amarani Rasulullah bi darbi unuqiha la adribanna unuqaha. Yace wallahi je ka filla wuyan Hafsa. Sai na Umar ya ce na ran saboda babu wani shimfiɗa kan tabarman. Fajalastu fa'adana alaihi izarahu wa laysa alaihi ghayruhu. To dama manzon Allah ya daura mayafi, da sai na Umar ya shigo sai ya ƙara gyara ɗauran mayafinsa, amma ko mayafin da ya ɗaura banda shi annabi baya sanye da komi, babu komi a tare da manzon Allah. A ce mayafi ɗaya ya ɗaura, babu wani wanda ya ruhu da shi. Wa idhal hasiru qad asara fi janbihi fa nazartu bi basari fi khizanati rasulillah. Sayyidina Umar ya ce sai na daga ido na kalli wannan suto ɗin da ake aje abincin manzon Allah. Na kalla gaba ɗaya suto ɗin babu komai face wata jaka a rataye. Jakar ana saka kamar hatsi ne na sha'ir. Ya ce fa'iza ana bi ƙabubatun min sha'irin nahwu sa'i, abin da ke cikin wannan jaka bai wuce kamar damƙi guda na sha'iri ba, hatsin da ya saura a cikin wannan fata sto na manzon Allah. Wa misliha ya ce ƙaraban fi nahiyatul gurfa, sannan akwai wata jakar kuma a ta ɗaya gefen. Wa idza ufiqa mu'allaqun, yana cewa akwai wata fata da aka rataye ta, fatar da ba gama jemanta ba, ba gama jemar wannan fatar ba sai aka rataye. Wato a ɗakin babu wani abin da za ka duba ka ce annabi ya yi adanar wani abu na duniya ma kansa, babu. Abincin ma babu shi. Fabtadarat ainaya. To lokacin sai na Umar yake kallon ɗakin, shi kuma manzon Allah yana kallon idon sai na Umar. Sai na Umar yana kallon ɗakin da ya gama zagaye ɗakin da kallo, sai hawaye suna zubo mishi, hawaye yana zubo masa Sayyidina Umar. To lokacin sai manzon Allah ya ce ma yubki ka yabna al-Khattabi, ya kai dan al-Khattabi, me yasa ka kuka? Sai na ce ya annabin Allah, wa ma li la abki, me zai hana ni kuka? Mutum kamanka ya zama iyaka taburma kadai take wannan ɗaki, ko katifa babu, kana kwance a jikin wannan, akan wannan tabarma, gashi hatta maka alama a fatar jikinka, kuma kai ne wa anta rasulullah, kai ne manzon Allah, wa anta khairatuhu, kai ne wanda Allah ya zaɓa, wa safwatuhu, kai ne wanda Allah ya zaɓa a tsakanin mutane gaba ɗaya, ya baka girma, ya baka annabci, wato manzon Allah ya zama khatamul anbiya. Saboda haka ya kamata annabi ya samu gata fiye da kowa. Sai ce ga sarkin Farisa, in ka tafi za ka ga har fadama ce gidansa, fadama ce gidansa, akwai lambu a cikin gidan, duk abin da ake buƙata za a samu na 'ya'yan itatuwan marmari. Yana faɗin haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya ibn al-khattabi, ala tarda an takuna lana al-akhiratu wa lahum ad-dunya? Yanzu kai dan al-khattabi, ashe baka yarda ba su waɗannan masu mulkin Rum da Farisa su samu duniya, mu kuma Allah ya ba mu lahira? Wannan rabo bai gamsar da kai ba, in ji manzon Allah. Ashe baka so haka ba? Kultu, sai na ce bala, na ce babu shakka ina son haka ya Rasulallah. Wa dakaltu alaihi hina dakaltu wa ana ara fi wajhihi al-ghadaba. Sai na Umar ya ce ainihi lokacin da na shigo ɗakin, da ganin fuskar manzon Allah akwai fushi, da ganin fuskar manzon Allah akwai fushi. Saboda haka sai na Umar ya ce zan yi ƙoƙari sai na faranta ran manzon Allah. Sai na ce ya Rasulullah, ya Rasulallah, ma ya shigo alaika min sha'anin nisa'i, abin da ya sa na ce ina son ganinka, in ji Sayyidina Umar. Ya Rasulallah, wai shin don me mace za ta ɓata maka rai? In ji Sayyidina Umar. Don me za ka bari al'amarin mata ya kuntata ma rayuwarka?
Don me waɗannan matan a kansu ranka ya ɓaci? Fa in kunta tallaqtahunna, wallahi don ka sake su ba komi ba ne, inji sai na Umar, kuma akwai yashi a ciki. Sai na Umar yake gaya manzon Allah ya ce don ka sake su gaba ɗaya ba komai ba ne, fa inna Allah ma'aka, Allah yana tare da kai, wa mala'ikatahu, mala'iku suna tare da kai, Jibril, mala'ika Jibril yana tare da kai, Mika'ilu yana tare da kai, wa Abubakarin, ga Abubakar, wa ana gani. Inji sai na Umar ya ce wal mu'minuna ma'aka, kuma muminai suna tare da kai. Ya ce to dama Allah ya masa baiwa, duk abin da Sayyidina Umar ya faɗa to ƙarshe aya sai ta sauko. Sayyidina Umar yana gamawa sai ga suratu abin nan, asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Can gaba yake cewa wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Sai na Umar yake gaya wa manzon Allah daga shi sai annabi a ɗakin, babu wanda ya sani in banda Allah. Yana gama faɗa Allah ya saukar da wannan aya. To shine sai na Umar sai ya ce wa kanat Aisha bintu Abi Bakarin, dama a gidan annabi mata biyu su ne mafi girma mafi tasiri masauran matan. Daga Aisha sai Hafsa, wato ‘yarsa kenan. Kamar yadda Allah ya ɗaga su iyayensu a waje, to haka kuma su ‘ya'yan Allah ya ɗaga su a gidan manzon Allah. To ya zamanto ta zahara na ala nisa'i ala sa'iri nisa'in nabi. Saboda haka bayan ya faɗi haka sai na Umar ya ce masa, ya Rasulallah, a tallaqtahunna, ko ka sake su ne? Kala sai ce la, ban sake su ba. Qultu, sai na ce ya Rasulallah, inni dakaltu almasjid, na shiga masallaci, wal muslimuna yanqutuna bil hatha, musulmai suna motsa tsakuwa alamar sun shiga damuwa, yaquluna, suna cewa tallaka rasulullahi nisa'ahu, ai manzon Allah ya sake matansa. Wannan magana ta yaɗu ta yi yawa a cikin gari. Afa anzilu fa ukhbiruhum annaka lam tutalliquhunna, ka yadda in sauka in gaya wa mutane baka sake matanka ba, saboda na ga mutane sun shiga damuwa. Kala sai manzo Allah ya ce na'am in shi ta kware kuwa, je ka gaya musu, in ka ga dama je ka gaya musu. Shi manzo Allah bai ma sani ba an yayata a gari ya saki matarsa. Falam azal uhaddisuhu, sai na Umar ya ce to ban gushe ba ina ta bawa annabi labari, muna hira da shi, hatta tahassara al-ghadabu an wajhihi, har sai da aka waye gari fushi ya gushe daga fuskarsa, wa hatta kasharafa dhahika, har sai da ta kai ga manzon Allah ya murmushi, sai da ta kai ga manzon Allah ya fashe da dariya. Kaga ya kwantar da hankalin manzon Allah. Sai ce wa kana min ahsanin nasi thagran, in ji sai na Umar, manzon Allah yana da wushiriyar da ta fi kyau fiye da na kowa. Thumma nazala nabiyullah, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko da shi da sayyiduna Umar, suka sauko daga wannan guri, kuma ya dace da ainihin ranar ƙarshe, ranar ƙarshe sai na Umar ya shiga. To suna saukowa sai na Umar ya ce masa, ya Rasulallah, inna ma kunta fil ghurfa 29, ka zauna a wannan ɗaki kwanaki 29, ka ce kuma wata ɗaya ne. Kala sai manzon Allah ya ce inna shahara yakunu 29, ai babu shakka wata yana kasancewa ne kwanaki 29. Fakumtu ala babil masjid, sun sauko tare da manzon Allah. Saboda haka sai na Umar ya tsaya a ƙofar masallaci ya daga murya. Sai na Umar ya ce lam yutalliq rasulullahi nisa'ahu, manzon Allah bai sake matansa ba. Sai na Umar ya daga murya ya faɗa kowa ya ji. To a nan sai Allah ya saukar da aya ta 83 ta suratun Nisa'i. Wannan aya da Allah ya saukar ita ma ta dalilin sayyiduna Umar. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi.
Idan wani al'amari na kwanciyar hankali ya faru ko wani al'amari na tashin hankali ya auku, sai su yi ta yayatawa, ba daidai ba ne. Walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, da za su mayar da wannan al'amari ga manzo ko su mayar da wannan al'amari ga shugabanni, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda za su yi bincike za su gano gaskiyan al'amarin. Kaga kenan sai na Umar sai zama shine mai wannan binciken. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah yake cewa in ba dan rahamar Allah ba, in ba don falalar Allah ba, da duka sahabban manzon Allah sun bi shaidan face ɗan kaɗan kawai. Saboda aiki da zato bayi da kyau. Sai na Umar shine wanda ya tafi ya samu manzon Allah ya tabbatar da gaskiya. To bayan wannan ya tabbata, sai Allah ya saukar da ayan da muka karanta, ita ce ake kira ayatu takhyiri, ayar ba da zaɓi ga matan manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai annabi ka gaya wa matanka, in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, in kun kasance abin da kuke so shine ku samu rayuwar duniya da ƙawarta, fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, sai ku zo zan muku kyauta in sake ku kyakkyawan sake. In ka dubi Fathul Bari, malamai sun tabbatar da wannan abin ya auku a shekara ta 9 daga hijiran manzon Allah. Shekara ta 9 daga hijiran annabi, kaga kenan manzon Allah ya kusa rabuwa da duniya shekara ta 9. A wannan shekarar ce Allah ya sauka da waɗannan ayoyi da muke karantawa. Haka in ka dubi tafsirin Ibn Kasir yana cewa haza amrun min Allah li rasulihi. Waɗannan ayoyi in ka duba da kyau umarni ne Allah ya yi ma annabi salawatullahi wa salamuhu alai bi an yukhayyira nisa baina nisa'ihi nisa'ahu baina an yufariqahunna fayazhabna ila ghairihi mimman yahsulu lahunna indahu alhayatu dunya wa zinatuha. Allah ya aiko ayoyin nan guda biyu ga annabi Muhammad. Annabi ya ba ma matansa zaɓi, idan suna son duniya to sai annabi ya sake su su je su auri wanda za su samu duniya a wurin shi. Na biyu, wa baina sabri alama indahu min diqil hali, ko kuwa su yi haƙuri su zauna da annabi a irin wannan kunci na rayuwa, a irin kunci na rayuwa. Ai in ka lura akwai hadisin Aisha da take cewa akan samu wata guda, akan samu watanni babu hayaki a gidan manzon Allah, babu girki, babu ma hayakin sama da wata guda. Ba na tsammanin akwai talaucin wani a yau da ya kai haka. Kuma waɗannan mata sun yi haƙuri, ya zamanto iyaka dabino kaɗai za a ci a sha ruwa gidan manzon Allah, ya zama abin misali ga duk mai imani. To sai ya zama Allah ya ce annabi ya ba su zaɓi, za su yi haƙuri da irin wannan ƙuncin rayuwa, amma fa a nan duniya ne kaɗai. A wajen Allah fa akwai asawabul jazilu, akwai lada mai ɗimbin yawa. Fakhtarna radiyallahu anhunna wa ardahunna Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Matan annabi gaba ɗayansu suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah, suka zaɓi sakamako na lahira wanda shine gidan aljanna. Kaga kenan mata sun yi abin da dama ake fatan su yi, saboda dama Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya zaɓe su ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ƙara musu yarda. Waɗannan ayoyin suna ɗauke da hukunci kamar guda biyu, ya kamata mu lura da su. Na ɗaya, idan mutum ya ba wa matarsa zaɓi, ya ba ta zaɓin zama ko rabuwa, wannan baya zama saki. Ai kaga Allah ya saukar da ayoyi ya ba wa matan annabi zaɓi, amma bai zama saki ba. Wannan yana daga cikin abin da ita kanta Aisha take faɗa, yana littafin Al-Mughni na Ibn Qudama a mujallar na 7 shafin 314. Ibn Qudama ya ce, wa in khayyaraha, idan miji ya ba wa matarsa zaɓi, Idan miji ya ba wa matarsa zaɓi, ko dai zama ko rabuwa, fakhtarat zawjaha, sai ta zaɓi zama da mijinta. Idan ta zaɓi zama da mijinta, to wannan baya nuna cewar auren ya mutu. Aw ruddatul khiyar aw al-amra lam yaqa shay'un. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad fi riwayatul jama'a, almajiran al-Imam Ahmad da yawa abin da suka tabbatar wanda ita ce fahimtarsa, kuma wannan ita ce fahimtar Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Zaid bin al-Harisa, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, Umar bin Abdul Aziz, wanda dukkansu Ibn Qudama ya ƙirga ya jera a littafin Al-Mughni. Ya ce kuma wannan shine hukuncin da ma aka dinga aiki da shi a zamanin shugabancin Sayyidina Umar da kuma shugabancin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yana cewa wal amalu ala ma rawahul jama'a. Me dalili? Saboda wannan labari, kuma daga cikin riwayar da ita kanta Aisha ta faɗa, ita kanta Aisha tana cewa qad khayyarana Rasulullah, annabi ya ba mu zaɓi mu matansa, ya ba mu zaɓi ko dai zama ko rabuwa. Sai ta ce a fakana talaƙan, shin yanzu ya zama saki kenan? Tana tambayan wanda ke tambayanta. Ya ce ai ba saki ba ne. Walau khayyaraha fakhtarat furqatahu min waqtiha. Idan da a ce mutum zai ce na baki zaɓin zama ko rabuwa, sai ta ce rabuwa. Idan ta ce rabuwa to saki ya tabbata. Da zaran ta ce na zaɓi rabuwa, da zaran matar ta faɗi haka, to ta kunu wahida raji'iyya, babu shakka aure ya mutu. Amma saki ɗaya ne, kuma yana da damar ya mai da matarsa in bata gama idda ba. Saki ɗaya ne, tunda har ya ba ta dama. Idan har ya ba ta zaɓi ta ce na zaɓi mu rabu, tana faɗin haka to aure ya ƙare. Amma yana da damar ya ce ya mai da ita, sai dai kuma dai a lissafin zamansu an taɓa samun saki, babu shakka. Wa illa fala khiyara laha. Amma idan bata ba da amsa ba a nan take, sai da mijin ya tafi kasuwa ya yi wuce fa ne ya dawo, sai ta ce ka kawo amma girki, ai ni tun ɗazu da ka ban zaɓi na zaɓi mu rabu. A wannan rabuwan shirme ne. Ai da ya ba ta zaɓin nan take za ta ba da amsa. Idan ya bar gidan magana ta ƙare, babu wannan zaɓi. Wannan ita ce fahimtar aksaru ahlil ilmi, akasarin malaman sunna, ala anna takhyir alal fauri. Idan mutum ya ba wa matarsa zaɓi, to zaɓin nan da sauri ne, da sauri. Idan ma bata faɗa da sauri ba, kamar misali suna zaune a ɗakin, sai bayan awa ɗaya ta ba da amsa, nan ma ba ta amsar ta bayi da tasiri. Saboda haka ana la'akari in ikhtarat fi waqtiha wa illa fala khiyara laha ba'dahu. Lokacin da miji yake ba da zaɓi, nan take matar za ta amsa. Idan ba ta amsa ba har aka ɗan ja lokaci, to wannan zaɓi ya kau. Wannan babu shakka ita ce fahimtar Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Abdullahi bin Mas'ud, har Jabir bin Abdullah, da sauran manyan malamai da aka yi na farko, har da al-Imam Malik, Allah madaukake musu rahama. Kuma wannan ya tabbata abin da aka yi hukunci da shi a zamanin shugabancin Sayyidina Umar da kuma Sayyiduna Usman, Allah ya kara musu yarda. Sai abu na biyu, waɗannan ayoyi da muka karanta suna tabbatar mana ya kamata in mutum ya rabu da mace, in mutum ya rabu da matarsa, ya mata kyauta. Don umarnin Allah kenan ga Annabi Muhammad. Ya ce, fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wal aslu fi tashri'il mut'a. Asali ma suratul baqara ta zo da wannan hukunci. Asali in ka dubi suratul baqara aya ta 236, Allah madaukake ya ce wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi. Sai Allah ya ce haqqan alal muhsinina. Ku ba su kyauta, in ji Allah, matti'uhunna, ku ba wa mata kyauta idan kun rabu, idan aure ya mutu a yau mace kyauta. Sai Allah ya ce babu adadin kyautan. Alal musi'i qadaruhu, mai hali ya ba da gwargwadon halinsa.
Wa alal muqtiri qadaruhu, mara hali ya ba da gwargwadon talaucinsa. Mata'an bil ma'ruf, wannan kyautar wato kyauta ce za a yi ta bisa sanayya, ba wai ka'ida ce aka yi ba. Gwargwado an sani in wane ya kyautata wa matarsa, makwabta za su ce kai wane yana da kirki, ka duba mugun halin matan nan, amma da suka rabu sai da ya bata kaza, sai da ya bata kaza. To sai Allah ya ce haqqan alal muhsinin, wannan hakki ne ga masu kyautatawa. Aya ta 241 kuma har yanzu a suratul baqara sai Allah ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan alal muttaqina. Waɗanda aka sake su suna da damar a ba su kyauta. Sai Allah ya ce kuma wannan kyautar hakki ne ga masu tsoron Allah. To wannan kalma ta cewar alal muttaqin ita ce ta sa al-Imam Shafi'i ya ce dole ne wannan kyauta, ba wai ya kamata ba. Al-Imam Shafi'i ya ce Allah ya ce haqqan alal muttaqin, kaga ya gwada cewar ba zaɓin ka ake nema ba. Duk sa'ilin da ka rabu da mace ka yi mata kyauta, hakki ne. Kuma yana cewa sai dai idan ita ce ta jawo sababin rabuwa. Kamar misali idan mace ta ce ba ni son ka, mu yi hul'u, ta kawo dukiya ta bashi, kaga ba zai mata kyauta ba, dama ita ce ta nemi rabuwar. To wannan shine zaɓin Ibnu Taymiyya wanda ya zo a littafin Asharul Mumti na Al-Usaimin, Ibn al-Usaimin zaka gani ya yi magana a kai, yake cewa fahimtar Ibn Taymiyya ita ce ya kamata in an saki mace a bata kyauta. Idan an saki mace a mata kyauta, saboda dacewa da wannan siffa ta almuttaqun wacce Allah madaukake ya faɗa. Karanta mana aya ta gaba, ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Tunda matan annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi wannan hukunci, sun ce mun yadda za mu zauna da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ne ya saukar da ayoyi ya ce a bawu matan manzon Allah zaɓi. Idan sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzon Allah, sun zaɓi lahira, to shi kenan. Sai gashi wannan suka zaɓa, to sai Allah ya musu wani babban tukuici, ya musu tunatarwa da kuma kyauta. Tunatarwar ita ce, ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, ku sani ku iyaye ne, saboda haka duniya ta sa ido a kanku. Man ya ati min kunna bi fahishatin mubayyina, inda bai kamata a samu mummunan abin koyi ba shine gidan manzon Allah. Wannan maganar Allah ce yake wa matan annabi Muhammad. Bai kamata a ce idan ana misalin mace da ba ta da kyan zaman aure a ce kuma sai a yi misali da gidan manzon Allah. Allah ya ce bai kamata ba. Ku manyan mata ne, saboda haka duk matar da ta yi wata alfasha a bayyane, yudha'af lahal azabu, azaban ta ninki biyu ne. Yudha'af lahal azabu dhi'faini wa kana zalika ala Allah yasira. Allah ya ce kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Kar ku tsammanin ku dan kuna matan annabi Allah zai ƙyale ku, Allah ba zai bar ku ba. Allah ya ce wannan abu ne mai sauƙi gare shi, idan ba ku tsaye da addini ba to babu shakka azabar ku ninki biyu ce. In ka dubi Fathul Bari mujalla na 10 shafin 117, Ibn Hajar ya ce dama ka'idar ita ce faman kanat ni'matullahi alaihi aksar kana bala'uhu ashad. Idan ka fi kowa samun ni'ima, to bala'in Allah gare ka kuma ya fi na kowa. Saboda haka in ka dubi annabi, da yake annabi ya fi kowa daraja, a lokacin da ya zo jinyar mutuwa, Allah Maɗaukaki ya sa mar zazzaɓin da ba a taɓa samu wani ɗan adam ba, ba a taɓa samu wani mutum irin wannan ciwon ba. Ta kai ga sahabi yana shigowa sai da ya gane. Me dalili? Saboda ni'imar Allah ta fi girma akan manzon Allah fiye da ni'imar Allah da take kan wani. To haka ma matan annabi, ni'imar Allah da take kansu Ta fi ni'imar Allah da take kan sauran mata. Wannan dalilin yasa idan bawa ya yi laifi, sai a ninka, sai a bashi rabin azabar da ake wa mai yanci. Kaga saboda ni'imar Allah da take kan mai yanci bata rabin, wato ta ninka ni'imar Allah da take kan bawa. Saboda haka sai ya zama horon da ake mu bawa rabin horo ne da ake wa mutum mai yanci. To sai kuma tukuicin da Allah ya ba su ne ya ce,
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين، نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Wa man yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi, matar da ta yi tawali'u a cikinku, ta yi ma Allah tawali'u, ta yi wa manzon Allah tawali'u, wa ta'amal salihan, ta yi aikin ƙwarai, nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta ladanta ninki biyu. Kaga idan matar annabi ta yi laifi, azaba ninki biyu. Idan matar manzon Allah ta yi aikin ƙwarai, ladanta ninki biyu. Wa a'tadna laha rizqan karima, bayan ladanta ninki biyu, mun yi mata tanadin wani arziki na karimci, wato wata kyauta a gidan aljanna, babu mai samun irin ta sai matan manzon Allah. Kaga kenan Allah yana kyauta ga matan annabi sallallahu alaihi wasallam, ana musu albishir, ku ji tsoron Allah kuma ku riƙe Allah da kyau, ku riƙi addinin Allah da kyau, ku yi koyi da manzon Allah, ku zama masu tawali'u ga Allah da annabi, sannan ku zama masu kyautata halaye saboda duniya ta riƙa koyi da halinku. Allah ka samu iya koyi da gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.